Ku masu jihadi, Allah zai biya. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ke. Alqur'ani ko Allah cewa yake: Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Wannan aya, ko da Allah bai taɓa saukar da wata aya game da falalar jihadi ba, Allah wannan kaɗai ta isa. Allah ya ce inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya cinikin rayuka da dukiyoyin muminai. Ciniki ne mai jihadi ake neman ya kulla da shi da Allah. Cinikin za ka ɗibi kuɗinka ne ka bayar ka tafi jihadi, ko ka bayar a tafi jihadi, ka ɗauki ranka ka tafi jihadi, shi ne cinikin. Sannan kai kuma kuɗin da Allah zai biya ka, Allah zai biya ka ne da aljanna, bi anna lahumul janna. To amma a wacce kasuwar duniya za a ainihin yi wannan ciniki da kai da Allah? Sai Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah, a fagen jihadi, a wurin yaƙin ta da addinin Allah. Fa yaqtuluna, muminai su je su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su, wa'adan alaihi haqqan, wannan tabbataccen alkawari ne Allah ya azawa kanshi. Fit taurat, yana nan rubuta cikin at-taura, wal injili, da injila, wal qur'an, tabbatacce ne a cikin alqur'ani da Allah ya sauko da fiyayyen halitta. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Sai Allah ya tsaya a nan ya aje alamar tambaya, ya ce dan Allah ya ku jama'a, wa ya fi Allah cika alkawari? Wannan ciniki ne tabbas, ranar kiyama ranar biyar ka. Karka taba tunanin alkawari ne irin na 'yan siyasa. Alkawari ne tabbataccen alkawari. Gashi yake cewa dan Allah wa ya fi Allah cika alkawari? Babu. Sai Allah yake fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Albishirinku ya ku masu jihadi, Allah zai biya ku cinikin da kuka kulla da shi. Wa zalika huwa al-fawz al-azim. Wannan samun rabo ranar kiyama shine babban rabo. Jama'a, wannan aya tana bayyana falalar jihadi. Sai dai fa jihadin da ka yi shi saboda Allah, jihadin da ka yi shi ba dan a ce kai sadauki ba. Saboda sahihin hadisi da al-Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Kitabul Musnad da al-Imam Muslim a cikin Kitabul Jihadi. Al-Imam Muslim da Ahmad suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama mutane guda uku za su sha kunya. Mutum na farko shine mai jihadi, a ɗaga shi bainal awwalina wal akhirin, tsakanin halittu tun daga na farko har na ƙarshe. A ce ya kai sadauki, ya kai ƙaura da kai jihadi, kayi ne don me? Ya ce ya Allah, na yi ne saboda kai. Sai Allah ya ce ka zarta, ƙarya kake, kayi ne don a ce kai sadauki ne, kuma an faɗa a duniya, ta huta. Don haka in kana jihadi ne don a ce kai sadauki ne, duk nau'o'in jihadi da za mu zo mu faɗa, in ka ne don a ce kai sadauki ne, da kuɗinka da dukiyarka da iyawarka da shawararka da menene, ka ne don a faɗa, ranar kiyama ko bincikenka ba za a yi ba bayan binciken sababin da ya sa kai jihadi, wuta za ka tafi kai tsaye. Na biyu, malam mai wa'azi ko mai karantarwa, sai Allah ya kamo shi ya ce malam, ka yi wa'azi ka karantar, saboda wa? Sai ya ce saboda kai. Sai Allah ya ce ka da ƙarya kake, kayi ne don a ce alimun, malami, ya iya, ya sani, ya san hujjoji, ya iya jan baki, ya iya li'irabi, ya iya kwami, duk an faɗa. Baka da sakamako wuri na, tafi wuta. Na biyu, mai kuɗi mai taimakon jama'a, ya taimaka wa talakawa, ya taimaka wa gajiyayyu da naƙasassu. Sai Allah ya kira shi ya ce kayi saboda wa? Ya ce saboda kai. Sai Allah ya ce ƙarya kake, kayi ne dan a ce kai mai taimakon jama'a ne, kuma an faɗa, ta huta. Waɗannan irin mutane sun gama shan kunya gaba ɗaya, domin sai da aka ɗaga su a tsakanin halittu tun daga na farko har ƙarshe. Sannan Allah da kanshi ya tabbatar da cewa ba su yi dan shi ba, sun yi dan a faɗa ne, kuma an faɗa. Allah kuma ba a yi mai dan a yi wa wani, ko kai wa Allah shi kaɗai, Ko kai wa wane shi kaɗai, amma ba a raba ƙafa da Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To matuƙar kayi dan Allah, ka ji sakamakonka. Aljanna ita ce makomarka. Mutumin da aka kashe shi a filin jihadi, jama'a, ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce za a bashi dangin shi mutum 70 ya cece su. Dan Allah ka lissafa da kyau ka ji, kana da dangi 70? Ranar alkiyama za a baka dangi 70 ka ceta in kai mutuwar shahada a filin daga. Yasa ɗanku ya je an kashe shi saboda addinin Allah, ba cewa za ku yi to gashi ne ya asarar ran shi ba. A'a, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata. Allah ya ce ahir, kar ma ku ce musu matattu, sai dai ku ce ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Suna can suna rayuwa, Allah na cishe su a wurin shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan na daga cikin ainihin falala ta ainihin jihadi. Idan muka koma muna maganar falalar masu jihadi, Al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga sahabi Jabiru dan Abdullahi, Allah ya ƙara mishi yarda. Jabiru ya ce an kashe mahaifin shi a lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Da aka kashe mahaifin shi, sai aka haɗa mahaifin shi da mijin ainihin wato ƙanwar mahaifin shi, aka rufe su a kabari ɗaya, saboda an kashe sahabbai 70 a wannan rana. Da yanzu sun yawa, sai Annabi ya rinka haɗa mutum biyu, mutum uku a cikin kabari ɗaya. To da Abdullahi ɗan Haram, baban Jabir, da ainihin mijin ƙanwar shi, sai aka haɗa su a kabari ɗaya. Jabiru ya ce shi mahaifin shi, abin da ya faru, an yanke shi ne a cinye da wuƙa. Da ya dafe wurin, jini ya ci gaba da zuba har jini ya ɗige mishi ya rasu. Aka yi aka ya ɓamɓara hannun aka kasa, haka aka saka shi a cikin likafani, haka aka saka shi a cikin kabari. Jabir ya ce kullum sai Annabi ya gani na yi tagumi. Tagumi alamar damuwa ce, don haka ya zo cikin hadisi Annabi ya hana tagumi, ya hana zaman dafe, ya hana kwanciyar da ciki. Sallallahu alaihi wasallam. To tagumi alamar damuwa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jabir, me yasa kullum nake ganin kana tagumi? Sai ce ba wani abu ba ne ya manzon Allah. Damuwa ce ta haɗu ta harhaɗe mini. An kashe mahaifina a wurin jihadin Uhudu. Ina da takaicin mahaifina ya mutu ya bani ina yaro ƙarami. Mahaifina ya yi mini wasiyar ƙannena 'yan mata guda 9, ya ce in kula da su, in tarbiyyar su, in aurar da su. Ni ma kuma ban yi aure ba, ta kaina nake. Yanzu a ce yaro ɗan shekara 17, uban shi ya mutu ya ban mai ƙanne 'yan mata guda 9, ya ce ya ci da su, ya sha da su, ya tarbiyyar su, ya auratar da su. Sannan kuma ba uwa ɗaya suke ba, uba ɗaya ne, 'yan uba da Bahaushe ke cewa. Wannan ba sai namiji ba, sai namiji, don a musulunci babu wani magana 'yan uba. An kaji ana magana 'yan uba a musulunci, wuri ɗaya ne, wurin rabon gado. Bayan wannan babin ba inda musulunci ya raba 'yan uba da uwa ɗaya uba ɗaya, duk ɗaya ne, domin daga kwankwason namiji ɗaya suka fito. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Saboda haka a cikin tsarin addinin musulunci babu bambanci. Ku daina bambancewa. Kai ne babban wa na gida, wance ka sai mata kaza saboda ɗakin ku ɗaya, wance ka ƙi sai mata. Wallahi wannan yanke zumunci ne. Ka ji tsoron ran da Allah zai tuhumce ka akan haka. Wance ɗakin ku ɗaya, wance ba ɗakin ku ɗaya ba, yawai uban ku ɗaya, abinda za ka yi wance shi za ka yi wance, duk ɗaya ne. Wannan ita ce shari'ar musulunci. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Abu na farko da ke damun Jabiru, uban shi ya mutu. Abu na biyu, an bar mai tarbiyya da kula da 'yan mata 9. Jama'a, yanzu ko budurwa ɗaya ka ban maka da ita, ai aiki ne. Ya za ka kai tarbiyyar ka hana ta kai da komo wannan da 'yan mata suke? Ya za ka kai tarbiyyar ta zama mutum ne kirki? Balle 'yan mata 9, tarbiyyar mace ta fita namiji wahala ba. Namijin ka sai mishi dan farin alawayyo na naira 12 kanin kamar ya sa hula shi ranar sallah a gaban goshi ya haɗu. Amma mace sai an kashe wajen 2000, sannan sai ta ce wai akwai sarƙa ba a siya ba, akwai ɗan kunna ba a siya ba, akwai ɗan gogoro ba a siya ba. Kaga matsala ta faru. Tarbiyyar mace tana da wahala. Dan haka ya zo cikin hadisin Muslim, sahihin hadisi, Annabi ya faɗi falalar tarbiyyar 'ya'ya mata. Annabi ya ce wanda duk Allah ya bashi 'ya'ya mata aƙalla ƙwaya biyu, har ya tarbiyyar su ya aurar da su, Annabi sai ya ritsa yatsun shi haka ya ce ranar kiyama haka za mu zauna da wannan mutum kafaɗa da kafaɗa. Don haka albishirinka ya kai da ake haifan maka 'ya'ya mata ba ka so, ka tuba ka koma ga Allah, 'ya mace daraja ce. Uwar Maryamu Hannatu ɗa namiji ta so ta haifa, sai ta haifi mace. Walaisa zakaru kal unsa. Za ba duk namiji ne yake kamar wata mace ba. Yanzu duk taron nan an tara mu za mu kai kamar Maryamu uwa Annabi Isa. To ka gani? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Duk abin da aka samar maka ka ce Allah ya sa albarka. Duk mutumin da ya kyamaci haihuwar ya mace ya ɗauko tunani na maguzawa ya marmaza ya tuba. Idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A jahiliya aka zo aka ce wani matarka ta haihu, yana dandali yana cikin abokai ana hira ana nishaɗi. In ya ce me aka haifa, ana cewa mace ce, sai jawo rigar shi ya rufe kan shi, sai abokai su rinka dungure shi ana yeho an haifa mishi mace yeho, sai ya gudu ya tafi yana shawarar zai je ya haƙa rami ya binne ta ne ko ko shi zai gudu ya bar garin. Allah ya ce Allah wanda ran irin wannan hukunci nasu. Jahiliya maguzanci ce jama'a. Sai na Umar ya taɓa kashe ƴar shi a jahiliya, ya haɗa ta aka yi mata ado tsaf, ashe ya haƙa rijiya, suna zuwa daji sai wurga ta ya ja ƙasa ya danne sai da ta mutu. Haka suke a jahiliya. Jahiliya kada Allah ya nuna mana jahiliya jama'a. Jahiliya ko a fim kakkai fatan ka ganta muguwa a baci. Allah ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan shine kashin farko na shimfiɗar wannan wa'azin namu. Amma abu guda da ya rage shine bayani dangane da nau'o'in jihadi. Wannan shimfiɗar za ta taimaka wajen ka gane aikin ɗan Fodiyo. Nau'o'in jihadin nan da muke magana a taƙaice malamai suka ce jihadi daga an faɗe shi mutane sukan yi tunanin yaƙin takobi da takobi. Amma fa yaƙin takobi da takobi shine matakala ta ƙarshe daga cikin matakai guda huɗu na jihadi. Waɗanda matakan nan guda huɗu, ta farko ita ce jihadun nafsi. Jihadun nafsi. Na biyu shine jihadun shaiɗani, na uku shine jihadul kuffari, na huɗu jihadul munafiqina. A taƙaice abin da ake nufi da jihadun nafsi shine mutum ya yi iyakar iyawa ya yaƙi kanshi da kanshi a wajen ya je ya koyi ilimin addinin musulunci, ya san addinin gaskiya domin ya bauta wa Allah da ilimi, kada ya bauta wa Allah da ka. Wannan shine jihadin farko. Ya kai ɗan uwana da kake saurare na, ko ka samu kanka irin wannan jihadi? Kana zuwa makaranta? Ko kana nan ka zauna kana jiran sai ka ji matsalar musulunci ta taso kawai ka ci magogi ka sa bakinka, to za ka shiga wuta. Mutane sun waye gari a yau sun daina zuwa karatu. A yau an waye gari mata ne suke cika makarantu da yaran islamiyya, amma maza ba ruwansu. Sai gari ya waye sai ka tura yaro ya tafi gabas islamiyya, kai kuma sai ka yamma. Kana tafiya shi ma sai zargafo buhun shi, dan nan ya ga tafi falala tun da nan ya ga ka tafi. Domin zalunta shi kai, ya za ka kora shi nan gangare kai kuma kai sama. Ya dawo shi ma ya bi ka dan ya san can tafi falala dan haka ka bi shi. Domin tarbiyya ba abun baka bace, tarbiyya a aiki ne. Sayyidina Abubakar da girman shi aka koya mai ilimi. Sayyidina Umar da girman shi yana da mata, yana da ƴaƴa, yana da jikoki. Don abin da kake kuka da shi kenan, iyali sun maka nauyi. Sayyidina Umar ya ce da ni da makwabcina sai muka raba, yau ya je makaranta, ni in je kasuwa, ni in dawo da ainihin cefane, shi ya dawo da ilimi, ni in ciyar da gidanmu da daddare shi kuma ya biya mun karatun da ya ɗauko. Gobe ni in tafi makaranta, shi ya tafi kasuwa, shi ya zo da cefane, ni in zo da karatu, ya ci mana da gida, ni in biya mana karatu. Ya ce da haka na waye gari na samu ilimi. Iyakacin abin da kake kuka da shi kenan da kake cewa ‘ya'ya iyali sun maka yawa, masara ta danne ka. To wallahi idan wannan masarar baka yi ƙoƙari ka danne ta ba, ƙasa za ta danne ka a cikin baƙin jahilcin da ba za ka iya ba da amsar dalilin shi ba. Shi yasa ɗan uwana ka zari ƙawa'idi ka tafi makaranta gobe da safe, zari ahalarinka ka tafi makaranta, zari juz'in amma ka je a koya maka. Amma wallahi in ka sake mutuwa ta zo ta same ka da jahilci, Allah Za ka ci baƙin duka na wulaƙanci. Haka hadisi ya ce, nassin hadisin Bukhari ya ce aka tambayi kafiri ko munafiki man rabbuka, waye Ubangijinka, bai san amsar da zai ce ba, sai dai ce ha ha yi ihu, ya ɗauki guduma a daki tsakanin kunnen shi da ƙeyar shi. Wata jijiya ce a wurin wadda take da gaggawar isar da saƙo ga dukkan jiki. In baka gane ma'anar wannan hadisi baka je ka ɗauki ƙaramar guduma yau da daddare ka ɗan kwankwasa ka ji misali, za ka gane muhimmancin hadisin nan. Jihadi da ran.